Kiran da muke shine a yi mutum ba jam'iyya ba, a yi mutum ba jam'iyya ba. Da haka a jihar Gombe yin APC ya kama mu, za mu tallata APC a jihar Gombe a takarar Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Da a wuraren ma akwai inda za a yi APC, akwai kuma inda kila za a yi ba APC ba. Da haka muna masa addu'a, Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa wannan takara ya fito a sa'a, kuma Allah ya sa ta zama alkhairi a gare shi, ga al'ummarsa da addininsa.
Ba a mana wahayi, wata ran za mu yi kuskure. Shi sa kake ga wata ran idan muka ga dalilin da ya fi fatawar da muka baka, sai mu zo mu ce fatawar mu shekara kaza kuskure ne, ga dalili da ya fi wannan ƙarfi. Saboda duk tun daga zamanin sahabbai ba malaman da ba sa canja fatawa, in dai malaman Allah ne, babu su. A yau idan na zauna zan gaya maka fatawar da Albani rahimahullah ya yi, shi Albani babba ya canja. Zan baka fatawoyin Bin Baz rahimahullah da ya canja. Zan baka fatawoyi na Ibnu Uthaymeen rahimahullah da shi da kansa zai ce na yi fatawa kaza lokaci kaza, amma ban tuna hadisi kaza ba, na san shi, yanzu da na tuna na canja fatawar.
Kar a malaman addinin Musulunci su fito takara, mu mun tare muku wannan gurin. Duk rashin kunyan mutum dan ubansa za mu kara da shi a social media, za mu ga uban da ya daure magindi. A lokacin da arna fasto fasto nasu suke fitowa, babu wanda yake sukan su, babu wanda yake cewa su ba su cancanta ba. Mu malaman addini ba su da yanci? Ba 'yan Najeriya ba ne su? Ko a kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba su dama ba? Sai ku fito wasu kidakumai a cikin ku waɗanda ba su san hadisi ba, ba su san ma Qur'ani ba, dan sai a aya Qur'ani an ce ka nemi shugabanci, a hadisi an ce ka nema, babanka ne ya faɗa. Sai a zo ana sa wani bidiyo na banza, wai ai Malam Isa Ali Pantami wai a da ai ya ce yan siyasa mutanen banza ne, kuma yanzu ya za a yi da cikin su? A to ai ba haramun ba ne ka faɗi magana a baya, a nan gaba ka ga cewa waccan maganar da ka faɗa ya kamata ka yi mata gyaran fuska. Ba haramun ba ne ka dawo ka gyara maganarka. Ba haramun ba ne ka ce da ba za ka shiga cikin guri kaza ba, daga baya ka gano shigar ka tafi amfani. Ba haramun ba ne ka dawo kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi muke koyi. Annabi wani lokacin yana cewa ya daina yin abu kaza, ba zai ƙara yi ba, amma in ya gane yin abun shi ya fi alkhairi, Annabi har azumin kafara, har kafara yana yi. Dan in ya ce ba zai sake yin abu kaza ba, in ya ga yin shi ya fi alkhairi, ya dawo ya ci gaba da yin wannan abin da ya ce ba zai ƙara yi ba. A Alkur'ani kai tsaye Allah subhanahu wata'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Hatta ayar Alkur'ani ana soke wata a kawo wata. To in dai ayar Alkur'ani ana sauke wata a kawo wata, wa yake maganar wani mutum wanda ba Allah ba dan yayi magana a shekara 20 ko 15 da suka wuce, a yau ya ga cewa waccan maganar da ya akwai kuskure, in abin da ya ce ba zai ba yin ne fa alkhairi, dan ya dawo yayi? Jahilcin ku waɗanda kuke ɗauko wancan bidiyon na Malam Isa Ali Pantami kuna haɗa wa maganarsa ta jiya da ta yau, jahilcin ku ya bayyana, kidahumancin ku ya bayyana, ƙiyayyar ku da malaman addinin Musulunci ta bayyana. Kuma billahi allazi mu da ku mun sha talahi. Kuma mu muna tabbatar da Malam Isa Ali Pantami, mu da baya ƙaunar mu, mu 'yan Ahlus Sunna majority baya san mu, to mu muna ƙaunar sa tunda ya siffanta da sunna. Rashin ƙaunar mu da baya yi, ya je can ya karata, shi ya san me zai je ya gaya wa Allah dangane da irin abin da yake nuna wa majority Ahlus Sunna na rashin ƙauna, na rashin tausayi, na rashin taimakon su da baya yi, wanda wannan abin har ya fito fili, waɗansu suna zargin ma ko ya ma koma dan biɗa. Saboda haka wannan mu ba mu da matsala da shi, wannan ya rage nasa, ko dai ya gyara ko ya ci gaba. Mu mun yi wa Allah alkawari, inda aka ce wannan dan Ahlus Sunna ne ya fito, sai inda ƙarfin mu ya ƙare, wannan kuma ya rage nashi.